Fuska Biyu, kashi na 27 kuma kashi na ƙarshe. Na yi juyi na runguma fulo, na saka ɗayan hannuna ina shafa cikina, wanda muka same shi muna tsaka da soyewa a London. Ina son cikina. Na tuno sanda ya Umar zai bar gida, ya so in faɗa mishi kalmar so amma na kasa. In bai dawo ba fa? Nan kuka ya ƙwace min, cikin kukan nake faɗin ina son ka ya Umar. Don Allah ka dawo, zan gaya maka kaji. Ina tsananin son ka. Na fito daga wanka, komai ban shafa ba, na saka kayana. Ban ɗaura ɗan kwali ba, na zura hijabi na. Tunani ya sha kaina, tun gun wanka nake kuka. Yau fiye da wata ya Umar babu waya. In na kira sai a ce min tana rufe. Ni kan bai taɓa min irin wannan tafiyar ba. Na fito falo, Hajji da su Sayyada suna kallon katun. Na ɗauki key ɗin mota, dama motocin shi duka ya zube min keys ɗinsu. Sayyida ta dube ni, "Anti an biki." Anti suke kirana da shi, sun ji Hajji tana ce min haka. Na kalle ta na ce zo mu je. Na dubi Sayyid, yaron akwai haƙuri, na ce za ka? Ya ɗaga min kai alamar e, na ce zo mu je. Hajji ta ce anti ina za ku je? Na ce gun su momi, ta ce to sai kun dawo. Na riƙe musu hannu muka fita. Sayyid ya ce anti dabino a je. Na ce a'a. Sayyid ya ce daddy mun je ko? Na kalle shi na ce kana son ganin daddy ne babana? Ya ce mm. Sayyida ta ce ni ma. Sabon hawaye ne ya zubo min. Ina yin fakin a ƙofar gidan su momi, ya Aliyu ne tsaye shi da wani suna magana. Sayyid ya ce anti ga uncle. Suna sauka gun shi suka nufa, ni kam ciki na yi da sauri. Na tasa momi ina kuka, ta ce me ya faru, hankalinta a tashe. Cikin kuka nake gaya mata halin da nake ciki. Ta ce min dama ya ce mata inda za su je daji ne. In yi haƙuri, in Allah ya yarda zai dawo lafiya. Aliyu ya shigo da yaran nan, suka yi ta rarrashi na har na haƙura. Muka yi yini sannan muka koma gida. Yau watan shi 2 cir ina ta zuba ido shiru har dare. Wasa-wasa har sati duk na fita hayyacina, ga kuma ciki. Ina ganin tsabar tension ne ya sa ni naƙudar dole, naƙudar ma ta jini. Tunda EED ɗina saura kwana 10. Kwana na 3 asibiti na haifi yaro namiji ƙato. Sai dai na zubar da jini, sai da aka min ƙarin jini. Ya Aliyu da ya Usman ne suka bani. Aka sallame ni duk da ya bar komai hannun ya Aliyu. Cewa na yi ba zan yi taron suna ba, a bar ni in ji da kaina da kuma damuwata. Suna kuwa da Sabba suka tambaye ni, na ce su saka sunan ya Umar, na san mun rabu kenan. Yanda nake musu suma duk na karya musu zuciya, hankalinsu ya tashi. Kai wasa-wasa har muka yi 40, su Aminu suma suna zuwa suna kwantar min da hankali. Shi ne mai kawo min labarin halin da suke ciki. Ya ce an ƙara tura wata rundunar saboda abin ya ci tura. Kai da ƙyar ya kwantar min da hankali, yakan ce suna waya. In na musa sai Hajji ta ce kada ki yi musu anti, kin san fa shi ma soja ne. Ta yiwu haka ne. Kwatsam ran nan ya Aliyu ya zo min da labarin sun dawo suna Abuja, amma an riƙe su saboda za a yi musu ƙarin girma. Murnar da na riƙa yi har mamaki ta yi ta ba mutane. Sai kuma a hanyar su ta zuwa Legas jirgin su ya yi hatsari, mafi yawansu sun mutu. Ina zaune ina kallon labarin CCN da misalin ƙarfe 12. Sai ga labari da ɗumi-ɗumin shi, jirgi mai ɗauke da manyan sojoji da za a yi wa ƙarin girma ne ya faɗi. Jirgin ya taso ne daga Legas zuwa Abuja. Ai ban gama jin zancen ba na saka ihu. Ashe gida sun ji an ce kada a gaya min. Hajja ta musu waya ta ce gani nan na faɗi sume, bata san me ya faru ba. Nan momi ta saka kuka ta ce shi kenan wani ya gaya mata. Farkawa ne na ganna a gadon asibiti, kuka nake sosai, musamman da na ga ɗaukacin 'yan uwana su momi ne ke rarrashi na ita da mama. Mama ta ce Asma'u ai bai rasu ba. Na ce ya mutu, ba kwa son in sani ne. Lokacin ma su kansu ba sani suka yi ba. Jini na an ce ya hau, don haka suka min allurar bacci. Zuwa yamma sun ji bai mutu ba, suna asibitin sojoji da ke can Abuja. Su Abba kam suka ɗunguma ba ɓata lokaci. Can ina farkawa na samu labari, nan fa na ce sai na je. Aka yi ta rarrashi na akan in na je hankali na zai tashi ne, saboda ko su an hana su su gan shi. Tsabar kukana da rashin cin abinci ya sa aka ce su bar ni in je. Da ƙyar suka bar ni na shiga gun shi. Na sha kuka ganin yadda kusan duk jikin shi an nannaɗe shi da bandeji. Gidanmu na Abuja muka dawo. Cikin satin ya soma motsi, na liƙe a asibitin nike kula da shi. Addu'o'i jama'a sai yi suke, masallata har da islamiyu. Saboda ya Umar mai jama'a ne ga alheri, shi yasa kowa ya damu. Amma da ya fara jin sauƙi sai me?
Duk damuwa da kuma hidiman da nake yi da shi sam baya min walwala ko sakin fuska. Da farko na ce ciwo ne, amma da ya ji sauƙi fa, sai ya riƙe dake min tare da sha min ƙamshi. Watan shi ɗaya aka sallame shi, kuma cikin satin nan waɗanda suka yi saura za a musu ƙarin girma. Har da ya Umar cikin waɗanda suka samu promotion. Kowa na ta murna, abokai sun shirya dinner, ni kam tsoron shige mishi nake. Shi kam yana yi ne saboda kada na samu fuskar yi mishi zancen saki. Bayan duk waɗannan bidirin, yau na fito wanka bayan sallar isha'i. Yara suna gun Hajji har da Jiniyo. Kwalliya na zauna na soma tsarawa. Yau kam na ɗauki aniyar nuna wa ya Umar ina son shi. Zan gaya mishi baki da baki kuma zai gani a aikace. Sosai na yi gayu. Ɗakin shi na shiga, abin da ban taɓa yi ba shine shiga turaka. Sanda na shiga yana sanye da gajeren wando fari sol, haka ma singiletin jikin shi. Yana rubutu a wata 'yar takarda. Ina shiga ya haɗa rai tamkar ya ga mutuwar shi. Ya ce yauwa gashi. Jikina ya soma ɓari, na ce me zan gani ya Umar? Ya dube ni duban wulaƙanci ya ce abin da kika daɗe kina so ne na baki. Ƙasa na zube a kan gwiwoyina biyu ina kamar rai, ya Umar, ya za ka yi da yarana? Ya ce ki amsa yaran, dama ba wai kina son su ba ne, ko dama da kika wulaƙanta su me ya same su? Na riƙe mishi ƙafa, kada ka min haka, yanzu ina son ka, ina ƙaunar ka. Ya ce ƙarya ne, ke da kanki kin faɗa. Bakin da ya ce ƙi ko ya ce so ƙarya ne, don haka amshi, ni tuni na samu matar aure. Kin ga ma hotonta nan. Ban kalli hoton ba, na amshi takarda na fita ina kuka. Na ɗauki gyalena tare da key ɗin motata. Yana zaune a falo na zo wucewa ya ce auna manta batun karatu, in kina buƙata zan fa taimaka. Cikin kuka na ce ba na so, ka cuce ni, ka koya min yanda zan so ka. A ƙarshe ka tsunduma ni cikin kogin son ka sannan ka sake ni, ban yafe ba. Ya ce ni ma haka kika min. Na tafi na rasa inda zan nufa. Ƙarshe gidansu na je, tsakar gidan na saka ihu. Da gudu su Momi suka fito da anti, cikin kuka nake faɗin ya Umar ne ya sake ni. Saki? In ji Momi. Shiru Abba ya yi, anti ta ce me ya haɗa ku? Na ce ni ban mishi komai ba, shine ya ce wai baya so na, yanzu ya samu wata. Momi ta ce anya bai samu matsalar ƙwaƙwalwa ba a haɗarin nan? Abba ya ce ku shiga ɗaki, bari na neme shi a waya. Muna ɗaki sai kuka nake, ban ma san nonuwa na sun soma zuba ba. Wannan alama ce ta Jiniyo ya tashi. Na ce Momi, dan Allah ku ba shi haƙuri, ban san me na mishi ba ya ce ya sake ni. In ma auren zai yi ai ban hana shi ba. Momi ta ce ya isa haka, yi shiru. Abin da ya ƙara firgita ni shine duk wayoyin shi a rufe. Abba ya kira Aliyu ya kai shi gidan ya Umar, amma mai gadi ya ce musu ya ɗauki mota ya fita. Kwana nai ina kuka damƙe da takarda a hannuna. Da safe kam labari ya kai gidanmu. Abba da Alhaji a falo suna tattaunawa yadda za a yi. Abba ya ce Anta Amarya ta kira su ji ko saki nawa ne. Ta same ni Momi tana ta min faɗan kukan da nake. Ta ce ai ya zo ma sai ya ƙara rena miki wayo. Gara ma ki daure ki nuna bai dame ki ba. A raina na ce Momi ba za ki gane ba ne. Samun kamar ya Umar zai mun wuya. Anti ta ce su Abba suna kira na. Shi ma ya Umar ɗin sun ci sa'a ya kunna wayar shi. Kuma sun ce suna neman shi ya zo yanzun nan. Abba ya tambaye ni kin zo da sakin, saki nawa ne? Fuskata duk ta kukumbura, cikin kuka na ce ban sani ba. Na ɗauko takardar kan madubi da zan yi sallah na aje ta don a hannuna ta kwana. Muka tafi har Momi tana cewa mu je zai ga fushina yau. Muna shiga yana shigowa, wani kyau na ga ya ƙara min. Shigar ƙananan kaya ta ƙara maida shi matashin yaro ya zauna. Momi da ke zaune kusa da ni ta zungure ni ta baya alamar wai in daina kallon shi. Na sunkuyar da kaina can na ƙara kallon shi sai ya mun gwalo. Abba ya ce yanzu Umar abin da kai ya yi daidai kenan? Ya ce me na yi Abba? Momi cikin faɗa ta ce ina fa za ka sani. Shi yasa na ce a caji ƙwaƙwalwar shi. Alhaji ya ce duk ba haka ba. Yanzu ta kawo takardar saki nawa ne na miƙa musu. Abba ne ya fara dubawa. Tsaki ya yi sannan ya ba Alhaji. A raina na ce shi kenan uku ya min. Na kalle shi ina sabon kuka, shi kam dariya yake yi min. Alhaji ya miƙe yana cewa sun maida mu ma 'yan iska yaran nan. Momi ta ce saki uku ne ko? Alhaji ya bata gashi ki gani. Ita ma ta miƙa ma Anta Amarya ta fita. Dariya na ga anti tana yi, duk suka fita suka bar mu. Na ɗauki takardar a hannun kujera inda anti ta aje. Na soma dubawa ko saki nawa ne. Sai na ga an rubuta 143. Ni Umar Faruk na ƙara ninka igiyoyin aurenmu. Ba saki ba yaji. Ina son matata, shin ita ma tana so na?
Na miƙe ina kallon shi yana min dariya. Ni ma dariyar nake yi, fuskata ga hawaye. Ya iso gurina ya rungume ni, na ɗan mishi dukan shagwaɓa a ƙirji na ce, "Kai ko?" Ya ce, "Sorry, kina son Umar ko?" Na ce, "Ina son ka sosai." Ta ƙofar waje muka fita ba tare da na koma cikin gidan ba. Muka je muka buɗe sabon shafin soyayya da rayuwa mai daɗi. Na fito daga cikin Mr. Biggs ina tare da yarana. Sayyida da Sayyid 'yan shekara 5 suna ɗauke da kayan ƙwalama. Jiniyo yana da saurin girma don ya kamo 'yan uwansa. Sai yaron cikin da nake ɗauke da shi muka nufi gidan Rahama. A hanya ya Umar ya mun waya, ina ɗauka ya ce, "Kin zama matar General, gobe za a tabbatar da mu, sai ku shirya ku zo, akwai shagulgula." Murna kan ba a magana. Ya Umar yana da sa'a, duk cikin waɗanda suka samu wannan muƙamin ya Umar ne mai ƙarancin shekaru. Gurin dinner ne mata suka so su mun ƙwace, don haka na manne mishi. Mun sha ɗauka gurin 'yan jaridu da kuma tambayoyi. Ranar muna kwance wata namba sai kira min miji take, shi kuma ya ƙi ɗauka, sai na ga yana kallo na. Ana nan sai aka sake kira, na ɗauka, muryar mace na ji tana cewa, "Don Allah ka taimaka min, ciwon son ka yana damuna." Na ce, "Sai dai ya kashe ki, miji nawa ne ni ɗaya." Na kashe wayar. Ya ce, "Haba Asime, ya za ki kashe min kasuwa?" Na harare shi na tashi zan fita, ya kamo ni yana cewa, "Allah ni naki ne ke ɗaya. Da a ce ina kula mata da na yi 10 yanzu." Na dube shi a shagwaɓe na ce, "Ba na son kishiya fa, kaji mijina." Ya jawo ni a jikin shi, "Zo mu yi wata hira mai daɗi, ki bar batun kishiya. Ke kina wadata ni, baki hana ni abin da zai sa in ji sha'awar wata. Zo ki ji wani story ƙanwata." Ai kuwa muka lula duniyar ma'aurata. Zo ki ji wani story ƙanwata. Ai kuwa nan muka lula duniyar ma'aurata. Yau asibitoci muka nufa don kai taimako ga marasa lafiya. Ya Umar ya ware wasu kuɗi duk wata don taimakawa al'ummar Annabi. Ya ce, "Yau zan raka ki Asmi, ni ma ina son samun ladan ziyara." Na ce, "Kai fa kake ba da kuɗi gurin." Muka soma a bakin gadon wata mata. Na tsaya da na ji tana cewa soja. Bai ji ba na ce, "Ya Umar, ana magana. Farida ta fita hayyacinta ta koma ƙwarangwal. Duk wannan kyan babu shi, ya gudu." Ta soma kuka tana neman gafara. Ya ce, "Yau ga sakamakona kuma kin ga yadda Allah ya yi da ke. Dama kin ce da sannu zan ga yadda Allah zai yi da ke." Ya fita nima na bi shi. Shin ina dukiyar da ta tara? Ina iyaye da ‘yan uwan nata? Duk sun ƙi ta. Mu kam soyayya akalar rayuwa. Zo ki ji ƙanwata, yayata da kuma antina. Dan iyaye sun miki zaɓi kada ki ƙi. Sau da yawa yana zama alheri. Tammat. Alhamdulillah. A nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Fuska Biyu. Allah ya ba mu ikon yin amfani da darussan da muka koya a cikin wannan littafi. Kyakkyawar gaisuwa da jinjina da kuma ban girma ga marubuciyar wannan littafi, wato Halima Kemashi. Allah ya ƙara basira da kuma girma da ɗaukaka, amin. Insha Allahu za mu sake samo muku wani littafin nata don nishaɗantar da ku a wannan channel tamu. Shin mai sauraro, da kai nake wanda baka danna min subscribe ba, har yanzu ban cancanci hakan ba? Naku har kullum, Namijin Nobel.